Yau muna 11 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 8, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabar rada'i an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan muna dai babi ko na 11, shine babu ma ja a fi haƙƙin mar'ati ala zawjiha, babin da yake mana bayanin haƙƙin mace akan mijinta, haƙƙin mace akan mijinta. To akwai shauran hadisi kwa ɗaya da ya rage ko a ciki za mu ƙarasa shi. Shine haddasana al-Hasan bin Ali al-Khallal qala haddasana al-Husayn bin Ali al-Ju'fi an Za'idata an Shabib bin Garqadata an Sulaiman bin Amr bin al-Ahwasi qala haddasani abi. An gane to al-Ahwas din kenan. Yace babana shi ya ban labari annahu shahida hajjatal wada'i. Allah ya kaddara Maryama arzikin halartar hajjatul wada'i, hajjin bankwana, ma Rasulillah, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fahimidallah. Takaita mai dogon hadisi ne, sai Imamu Tirmidhi ya ɗauko ƙarshen hadisin saboda mahallin karatunsa. Yace fahimidallah, Annabi ya gode wa Allah, wa asana alaihi, yayi kirari ga Allah, wa zakara wa wa'aza, ya tuna santar wa'azi. Fa zakara fil hadisi qissatan, a hadisin ya ambaci kinsa qissa, dogon hadisi ne. Fa qala, sai ya ɗauko mana ƙarshen mahallin karatun kenan. Sai Annabi ya ce ala, ku saurara ku ji da kyau, wastausu bin nisa'i khairan, ku karɓi wasiyata, ku karɓi gargaɗin da nake muku, ku rinka kyautatawa mata, ku rinka kyautatawa mata, in ji Annabi. Fa inna ma hunna awanun indakum, su mata kamar ribatattun yaƙi ne a wajen ku. Yanzu ribataccen yaƙi ka kamo shi ya zama bawa, sai yadda kai da shi kenan, ko ba haka ba ne ko? Lalle za ka tsare shi, in zai fita sai da izini, komai in zai yi sai da izininka. To haka fa kamar mata suke. Laysa tamlikunna minhunna shay'an, babu wani abu da kuka mallaka daga mata ghaira zalika, in ba haka ba, shine tsare su din. Ina fata an gane ko? Kuma me shine ainihin kyautata musu din. Malamai suka ce fasara biyu ce: ko dai ba wani abu da yake tsakaninku da ku da su illa fa kyautata musu kawai, ko kuma a'a, ba fa wani abu da kuka mallaka illa dai kuna nan kun tsare su, lalle kuna da haƙƙi na tsare su, shikenan, ba abin da kuka mallaka. Amma ba ce ku ringa jibgar su ba, ko ku tsare su, ku ta cutar da su, ko zalunta su. Inda kamancece ne yake da aka ce kamar bayi, tsarewar ba kamar bayi ba kuma ita jibgar su, ba kamar bayi ba ta ɗora musu wahala. A'a, ba nan ba ne tashbihin. Tashbihi ai da man yana zuwa wajahu shabahi kala kala. Ba ku da wani abu da kuka mallaka dangane da mata illa tsare sun, shikenan kawai. Amma ba kaga shine inda aka kamanta su da awa non, ana ganewa, kamar ribatattun bayi ne. Bawa in ka kama shi ya zama naka, ko? An gane, za ka ribace shi kare kuka mallaka, ko kuma babu wani abu da kuka mallaka illa kyautata musu. Illa an yati na bi fahishatin mubayyinatin, sai idan sun zo da alfasha bayyananniya. Alfasha tana da ma'ana guda biyu. Duk wani zunubi mummuna ana ce ma alfasha, an gane? Kuma yin tana zuwa da ma'anar zina, amma nan bata zo da ma'anar zina ba. Dan in ma'anar zina ce, Allah Annabi ba zai faɗi abin da ya zo a baya ba. Ta zo da ma'anar wani aiki mummuna idan suka yi, ko na rashin jin magana, ko na rashin biyayya, ko na rashin da'a da Allah, ana ganewa, na wani abu dai wanda babu kyau, zunubi ne. To idan sun yi wannan, fa'in fa'alna, idan suka zo da irin wannan zunubin mai girma, to fahjiruhunna, ku ƙaurace musu, fil madajin, a makwantai, wadribuhunna, ku dake su. Ba wai a hada guda biyun ba, an gane? Idan aka ƙaurace musu a makwanci, shikenan, sai suka kuma dawo suka daina ainihin abin da suke na saban, na rashin biyayyar, shikenan, sai kuma a zo a daidaita, a ci gaba da mu'amala. Idan ba su ba, sai a tafi na biyu, shine wadribuhunna, ya ku dake su darban, duka, gairan mubarrihin, ba mai zafi ba, ba mai tsanani ba. Malamai suna fassarawa ba mai farfasa kashi ba, ba ka zage dintse ka ta kutubar ya mace ba. Ina ba ta an gane. Eh, mu da ma a musulunci babu zancen kutubu, babu zancen duka da zaka farfasa mata kashi, ai babu. A kudu ne kafirai suke wa mata, shine ake kawo mana shi wai kasan nan ko nan arewa, sai ka ga an yi hoto mutum ya zage dantse haka zai kutuba ya mace, sai a ce ai ba a dukan ya mace. Idan a kudu ne wannan, duk hotunan na kudu ne, ba na nan ba ne. Mu musulmai, an gane, gaba ɗaya mu ba ma dukan mata. In za a dake su, duka ne gairin mubarrahin. To yau za ka ce za ka wani zage dantse Harka wani haka haka za ga a hotuna ana saka kawowa arewa. Duk hotunan ba na arewa ba ne, duk na kudu ne, saboda kudu ne suke tattaka mata su yi musu dukan tsiya. Ina fata an gane ko. Ya kore ta, ta tafi ta je ta nemo, ta je ta yi dako, ta je ta hau kankare. Ka je kudu ka ga inda suke hawa kankara mata. Nan ka taba ganin mace ta hau kankare, tana zuba kankare? Eh, dan Allah mala. To dama mu ƙasar musulmai ce, an gane, ƙasa ce a cike da aka umarci annabi, annabinta ya umarce mu da mu kyautata wa mata. Ana gane karatun da kyau ko? To fa yin ada'anakum, idan sun bi ku a na farko ma, to fala tabawu alaihin sabilan. Ko idan suka bi ku a na biyu ko na farko, nan na farko wa'azi za ku yi musu. Idan sun bi ku a nan, kada a tafi na biyu. Na biyu shine kauracewa. Idan sun bi ku, sun kun kaurace musu, sai suka yi biyayya, suka daina abin da suke yi na saban Allah, na rashin biyayya, to kada a tafi na uku. An gane, shine fala tabawu alaihin sabilan, kakku wata hanya da za ku zalunce su. Ala, annabi ce ku saurara ku ji da kyau. Shine ma'anar kalmar ala da larabci, attention, jan hankalin ku ake, ku ji ni da kyau. Inna lakum, shine mahallin karatun, inna lakum ala nisa'ikum haqqan. Lallai, an gane, ku maza kuna da mata akan haƙƙinku. Wali nisa'ikum alaikum haqqan, kaji duk an faɗa a waje guda. An gane, kuma matanku suna da haƙƙi akan ku. Ku ji, lallai ne ku maza kuna da haƙƙi akan mata, lallai ne mata suna da haƙƙi akan maza, in ji annabi. Fa amma haqqukum, ga kaɗan daga haƙƙinku. Amma haƙƙinku ala nisa'ikum, akan matayenku, ku naku aka fara faɗa saboda darajar ku da ƙimar ku ya ku maza. Haƙƙinku akan mata, fala yuti'ina furashakum man takrahuna, kar su yadda su rinka kawo wani cikin gidanku ya zauna akan, an gane, kujerar gidanka, shimfiɗar gidanka, wanda ba kwa ƙauna. Kowaye nan, amini, kowaye, ko babanta ne ya ce wancan ba na son baban ki rinka zuwa gidan nan, to dai ka bata dama ta rinka zuwa can tana gaida shi, babarta, ƙaninta, wanta, ballantana wani bare can, kowaye. Dan malamai sun ce wannan karatun ami ne kamar yadda zamu ji. Man takarahuna, duk wanda ba kwa son, an gane, ya shigo muku gida, ya zo ku gan shi a gidanku ya zauna kan shimfiɗar ku, to lallai ne ya kuma ta ku sani maza suna da wannan haƙƙin, kar ku yadda. Ba ana nufin jima'i ba nan, ba ana nufin zina ba ko kaɗan, ba zina ake nufi ba nan wajen. Kawai ya shiga, kawai mutum ya zo ya ga ainihin wani mutum a gidanka ya zo ko ziyara. Ina fata an gane, ba ana nufin kwantawa furashakum, shimfiɗar ku ta jima'i ba, shimfiɗar ku ta gado ba ita ake nufi ba. Ana nufin haka kawai wanda ba sa so ya shigo gidanku, ya shigo gidansa, in dai baya so kar ku shigo man da shi. Wala ya zanna, annabi ya ce ku mata, yana daga haƙƙin maza a kan ku, kada ku yi izini fi biyutukum, wani ya shigo gidajenku, liman takrahuna, wanda mazanku ba sa so. Duk wanda mijinki baya son ya shigo gidansa, dan gidansa amanarsa ne, dan Allah ana ganewa, kar ku yi ma izini ya shigo, kuma kowane ne shi mana, ko da babanki ne. Mai gidana, babana gobe ya ce zai zo, haka ina neman izini zai zo, shikenan a sanar da shi. A karin sai ya zo ya ga mutum, wataƙila ya yi kintsi a daidai wannan lokacin, baya son ya ga wani a gidansa, an gane. Amma ya gani share kawai dai ka zo ka da mutum a gida. Kai na gaya ma wani ganganci da suke yi, wani ɓanna da suke yi, kawai dai ka zo ga ɗan makocinka, ƙaton saurayi a gidanka, an gane, makoci fa, an magana a ɗan makocinmu ne. Kaji wai ba ma ɗan ko ɗan uwanta ne, ai akwai ajanabi, akwai muharrami, to ko muharramin ne sai ta nemi izininka. Uba ɗaya uwa ɗaya, ya ta ce to wana ya ce zai zo, ka yi ma izini ya shigo, ya nema izini ki gaya mar ya zo, sannan fa zai zo. Ala, ku ji da kyau, an gama da haƙƙin maza a wannan hadisi. Ko ainihin saurare ni da kyau, in ji annabi. Mutane ne sun kai 30,000 sanda annabi yake maganan nan, don a hajjatul wada'i ne, an gane, bankwana ne, aikin bankwana ne. Ita ce wa huɗuba da ya yi daga cikin rukunai na huɗubar aikin haji a ranar Arfa. Ala, ku ji da kyau ya al'umma, wa haqquhunna alaikum, su kuma haƙƙin mata akan ku, shine mahallin karatun aiko. Haƙƙin mata akan ku, an tusunu ilayhinna, ku kyautata musu bayan kun ciyar da su, don ciyarwa wajiba ce. To bayan ciyarwar ma, tufasantar da su da ci, fi kiswatihinna, a tufasantar da su, wa da'amihinna, da me, da ciyar da su. Kai malam, bayan ba ta haƙƙinta na tufafi, bayan ba ta haƙƙinta na abinci, har da kyautatawa a ciki. Don kalmar wa an tuhsinu ilayhinna, ku kyautata musu.
Wajibi ne ciyar da mata, wajibi ne tafasantar da mata, amma a cikin ciyarwar da tafasantarwar a rinka ba su mai kyau, a rinka ba su abinci mai kyau da zai gina jiki, a rinka ba su ainihin tufafi mai kyau, ba gwalagwaje ba. Dan Allah ana ganewa, shine wa an tuhsinu ilaihinna, ku rinka kyautata musu, fi kiswatihinna, wajen tufafinsu, wa da'amihinna, an gane, da abincinsu. Malamai suka ce a nan wajen hadda kyautatawa a ciki. Ga hadisin, bari mu ƙara karanta shi. Malam yake cewa an Sulaiman bin Amr bin Amr bin al-Ahwas al-Jushami annahu qala haddathani abi, shine Amr din kenan ko, bin al-Ahwas, Sulaiman dan ne shi ya rawaito daga babansa. To Amr bin al-Ahwas shine uban, shine baban. Shi ya ce annahu shahida hajjatal wada'i, ya halarci hajjin bankwana wacce annabi ya bankwana da al'umma, ita ce wacce yi ta ba'dal hijrati, bayan hijira, fi sanatil ashirati min al-hijra, shekara ta 10 bayan hijira. A shekara ta 11 annabi ya rasu, ya gama aikin hajjin a Zulhijja, sai mu ce mai Muharram ko sai Safar ko Rabi'ul Awwal, irin wannan watan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wata na uku. Kaga shekara ta 11 kenan ta shigo. Ina ba ta an gane, wata 2 ko wata 3, a cikin wata 3 na shekara ta 11 a nan annabi ya rasu. Yasa ake ce mata hajjin bankwana, saboda ƙururu ma ya faɗa, sai yasa ake ce mata hajji. Ya ce ku sani wataƙila ba zan ƙara haɗuwa da ku ba, sai kuka mala. Eh, wataƙila kun ga wannan haɗuwar da muka yi da ku, saboda duk duniya ce tare ta musulmai a wannan lokacin. Ya ce wataƙila ba zan ƙara ganin ku ba. To sai isa wannan kalmar ake ce mata hajji. To daga sannan ko wata 3 yayi ko wata 2 yayi. Malam ya ce wa sana ma'a Rasulillahi, tare da annabi, fahimidallah, ya gode wa Allah, wa sana alaihi wa zakkara wa wa'aza, ya zakkarar, ya tunasantar, ya yi wa'azi mala. Wa zakara fil hadisi qissatan, ya ambaci kissa a hadisin. Qala al jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu, babban malami Muhammad al-Itibi ya ce wannan kissar Imamul Tirmidhi ya kwararo ta, ya kawo ta, doguwa ce a cikin tafsirin suratu Bara'a, ya kawo ta a nan. Sai ya kawo mahallin karatun kawai, ga ta kamar haka. Ya ce an Sulaiman bin Amr bin al-Ahwasi haddasana abi annahu shahida hajjatal wada'i, babana ya halarci hajjin bankwana ma Rasulillah, fahimidallah wa asana alaihi wa zakkara wa wa'aza. Annabi yayi wa'azi, ya tunasantar. Sai annabi ya ce ay yawmin ahramu, wace rana ce mafi alfarma? Ayyu yawmin ahramu, wace rana ce mafi alfarma? Ayyu yawmin ahramu, wace rana ce mafi alfarma? Qala mai ruwaya ya ce fa qala nasu, sai mutane suka ce yawmul hajjil akbari, ranar hajjil akbar ita ce ranar sallah. A ranar sallah ana hada ayyukan aikin hajji muhimmai mafi yawa, a ranar ake hada su. Zaka je kai jifa, zaka yanka, zaka yi aski, zaka yi dawafin ifada. To ai an gama. Waɗannan su ne ainihin manya-manyan, an gane, ayyuka ne na aikin hajji, duk a rana guda ake yin su, haka aka fi so a yi su. Annan an gane, a rana guda. Sai yasa ake ce mata yawmul hajjil akbar, ranar sallah kenan. Qala, sai annabi ya ce fa inna dima'akum, jinunku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa aradakum, da mutuncinku, alaikum haramun. Ya ku al'umma, ku ji, haramun ne tsakaninku, haramun ne a tsakaninku ku ringa zubi da jini mala. Haramun ne musulmi ya kashe musulmi, musulmi ya zubi da jinin musulmi, musulmi ya rinka ɗiba dukiyar musulmi, musulmi ya rinka cin mutuncin ɗan uwansa musulmi mala. Kamar yanzu malam, kawai sun je layukan mu duk suna ainihin farfasa mana, farfasa, me ake cewa ne, hanyoyi, gadoji. Haramun ne wannan, ba dukiyar ku bace, haramun ne. Ku gaya musu, ya ku iyaye, ku gaya wa 'ya'yanku, gwamnati ba ta zo yin aikin ba. Bayan ba ta zo yin aikin ba, ba na gwamnati ba ne, al'ummar layin ne suka yi abin, amma an zo an fashe musu. Haramun ne. A gaya wa al'umma, haramun ne abin da kuka yi. Ku bari in gwamnatin za ta zo ta yi aikin, sai ainihin layi, 'yan layin su cire kayansu, don su suka yi kayansu, da kuɗinmu muka yi abinmu, amma an zo an fashe mana tsakar dare kawai malam, kuma duk an sabota al'umma inda za su shige. Wannan wani irin zalunci ne, wani irin cuta ce, haramun ne. Tun ranar Arfa annabi ya faɗa, ya ce haramun ne ka taɓa dukiyar ɗan uwanka, ba na gwamnati ba ne, ko na gwamnati ne haramun ne ka taɓa. Kun mai da shi wai ganima, da an magana ku ringa ganima ganima. To gwamnatin kafira ce?
Ku rinka ɗiba dukiyar gwamnati haramun ne. Dukiyar gwamnati dukiyar al'umma ce. Duk abin da aka yi a layi ko a unguwa na al'umma ne gaba ɗaya, suna da haƙƙi. Ba kai kaɗai ne kake da haƙƙi ba. In kun cire rodunan sai a raba gado, amma kun cire haka kawai duk kun saboda mutane, ina za mu fice? Ina za mu ajiye ababen hawan mu? Haramun ne. Annabi ne ya faɗa gashi: inna dima'akum, taɓa jininku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa arabakum, da mutuncinku, alaikum haramun, haramun ne a junanku ku ringa yi. Dukiyar mutane malam ka ringa wadaƙa da ita, ba abin da ya dame ka malam. Ku faɗakar da yayanku, ku faɗakar da yaranku. Ka hurmati yaumikum hadha, kamar haramcin wannan wuni naku, rana ce mai alfarma. Fi baladikum hadha, a wannan gari naku, garin Maka kenan. Fi shahrikum hadha, a wannan wata naku mai alfarma, watan Zulhijja. Ala, annabi ce ku ji ni da kyau, la yajni janin, ba wani mai laifi da zai laifi illa ala nafsihi, sai a kansa. Wani ba zai laifi ba a ba iyayensa, babu shi a shari'a. Ha kawai mutum kayi laifi a ji a kama ubanka. Wala yajni walidun, ga karatun ma, mahaifi baya laifi ala waladihi, ga ɗansa. Ya yi laifi a ce ɗansa za a kama. Wala waladun ala walidihi, ko kuma a kama ɗa dan mahaifi ya yi laifi. Mu a shari'a ba a yi. Idan ɗa ya yi laifi shi za a kama, ba za a kama babansa ba. Idan babansa ya yi laifi shi za a kama, ba za a kama ɗansa ba. Ala, annabi ce ku ji ni da kyau, innal muslima akhul muslimi, musulmi ɗan uwan musulmi ne. An gane? Sai sa wannan nasihar da nake muku ma nasiha nake muku dan Allah, dan ɗan uwa ne musulmi malam. Ku daina, ku rinka haƙuri a ɗauka a baku, amma an ba haka ba wallahi wuta balbal. Falaisa yahillu li muslimin, kun ji ba, baya halatta ga musulmi min ahihi, daga ɗan uwansa, shay'un, ya taɓa mar wani abu, illa ma ahalla min nafsihi, sai abin da ka san ya halatta a kanka. Irin abin da ka san ya halatta a kanka, to ya halatta ga ɗan uwanka musulmi kenan. Ala, annabi ya ce ku ji ni da kyau, wa inna li kulli inna kulla riban, duk wata riba fil jahiliya, jahiliya ai an san riba ko? Shine ruwa ko kuɗin ruwa da zaka je a baka kuɗi a ƙara maka, a ce wata mai zuwa ka biya, ka karɓo 100,000 a ƙara ma 100,000 da naira 5. Naira 5 ɗin nan riba ce. Ba wai sai an ce ma don ana talla ai mu riban mu mai sauƙi ce. An gane? Ai har talla suke bankunan ma, mu riban mu mai sauƙi ce, mu riban mu mai sauƙi ce. Can an ƙara ma 10,000, mu 2,000 za mu ƙara ma. Duk uwarsu ɗaya, duk ubansu ɗaya, duk zunubi ɗaya ne malam.
Mana ai kalmar ba haka suke cewa.
Eh, sai su rinka ce mata wai interest, wai wata riba ko wani abin amfani. Haramun ne. Yana daga alamomi na tashin alkiyama canja kalmomi na addini, a rinka ba su wasu kalmomi masu kyau masu daɗi. Yana daga alama na tashin alkiyama, in ji annabi. An canja mata suna ce wata riba. An gane ko? Ba za a ce man riba ba, haramun ne duk kankantarta. Mafi kankantar zina, in ji annabi, mafi kankantar zunubin riba, in ji annabi, mutum ya lalata da uwarsa so 63. Zina, ya zina da uwarsa so 63, mafi kankanta ta kenan. Don haka ba wani kankanta, ba wani girma da za a ce ma ya kankanuwa ce ka je ka karɓa. An gane? Mafi bala'inta sai ka tsiyace tun daga duniya kafin ka je lahira. Wallahi ka rasa abin da za ka ci baka yi wasa ba, wallahi abin da za ka ci sai ka rasa wallahi, saboda rigima ce da Allah. Haka Allah ya ce duk wanda zai iya ci riba, annabi Allah Allah ya ce ina sanar da shi yaƙi, da ni da shi za mu yi yaƙi. Ita ma riba irin wannan matsayin take da shi. Ku daina zuwa, ku daina ci don kuna cikin masifa da bala'i. Ba kun ma'aikata ko ƙananan 'yan kasuwa, an gane, har manyan ma an ce suna yi, amma da ƙananan 'yan kasuwa da ƙananan ma'aikata su ne suke yanzu afkawa cikin bala'i kan bala'i. Dama kana da ƙanƙanin salare, kana da ƙanƙanin jari, ka ƙara zuwa ka gayyato riba, sai ka tsiyace wallahi. Wani abokin aiki na ya zo min, malam ina son zan je in karɓo riba a banki kaza. Na ce karkaje, karkaje, karkaje. Kawai malam sai na gan shi nan ya zo min, malam wallahi abincin da zan ci babu. Sai na ce ka karɓo kuɗin can? Sai ya ce eh. Na ce Allah shi ƙara. Kuma abin da na ce maka kenan. Na ce me zan ma? Yana zuwa a gigice, abincin da zan ce wallahi malam ba da shi. Na ce ka karɓi kuɗin nan na riba da na ce kar ka karɓa? Ya ce wallahi malam na je na karɓa. Na ce to Allah shi ƙara. Me zan ma? Kaɗan ka gani hakan ka yi kasiyar.
Na rantse da Allah baka wasa ba, da matar taka da iyalin naka duk sai ka sayar wajen biyan su. Bala'i ne. Ka ci gaba da addu'a. Duk annabi ya koya mana addu'o'in da za mu yi. Allah ya yi mana damuwa, ya yi mana bakin ciki, ya sauka mana da alkhairi da arziki. Babban shawarar da annabi ya ba mu, mu bi Allah, mu yi biyayya ga Allah. Domin ya gaje kai sako wai dan arzikin ka ya karu, to yaushe Allah zai saurare ka? Yaushe Allah zai kula ka? An gane? Babban babban hanyar arziki biyayya ga Allah, biyayya ga Allah shikenan. An gane? To kuma ka hada wai ka je ka saba Allah, kuma Allah ya ma yadda kake so, ba zai ma ba. Ka'ida ce ta Allah, ba zai ma ba. Annabi ya ce, ala, ku ji da kyau, wa inna kullu riban, duk wata riba, fil jahiliya, a jahiliya daman sun saba, to ai ga kafire ne, mawdu'un, na zubar da ita, in ji annabi, babu ita daga yau. Kada wani da ya je ya karɓo riba, an gane? Yanzu kuma a ranar da annabi ke faɗar maganar nan, ya je ya ce zai mayar da wannan kuɗin na riba, a'a, sai dai mayar da uwar kuɗinsa, amma ban da ribar, dan an zubar da ita, wadda haka an rushe ta, shine ma'ana an rushe ta. Ai ana ganewa. Lakum, ka ji baga karatun nan, lakum ru'usu amwalikum, kawai ku karɓi uwar kuɗinku. Mutum kun yi mu'amala da kai da shi ta riba, yanzu ma inda za ku yi baka je ga gaya marta annabi ya hana shi, ni ban sani ba, yanzu sai dai na tashi ba zan baka da kuɗin ruwan ba, 100,000 ka bar rance, ba zan baka 100,000 da naira 5 ba, 100,000 da naira 10, 100,000 da naira ainihin wato 5,000, sai dai in baka uwar kuɗin ka. Shine lakum ru'usu amwalikum, haka Allah ya ce ma. La tazlimuna, annabi ya ce ku daina zalunci, wala tuzlamuna, kuma a daina zaluntar ku. Ba zalunci, karka yadda ka zalunci wani, kirka yadda kama kuma a zalunce ka. Gaira ribal Abbas bin Abdul Muttalibi, ya ce banda ribar Abdul, an gane, Abbas, banda ribal Abbas dan Abdul Muttalibi, fa innahu mawdu'un kulluhu. Dan annabi ya nuna, an gane, abin da gaske ake. Sai ya ce Abbas amminsa mai kuɗi ne, yana ba da riba, sai ya ce to shi ribarsa har uwar kuɗin na ruguza ta, wanda duk aka bawa ainihin riba, in dai Abbas ne ya bashi, ɗan Abdulmutallaba amina ya baka kuɗi da riba a ciki, da kuɗin da ribar ka je ka cinye. Ai dan a nuna ma abin da gaskiya yake. Dan Allah ana ganewa, na ruguza shi ita kaɗai, amma ku gaba ɗayan ku ku karɓi uwar kuɗin ku. Kaga shi ma da ya ce ai ma punishment ko ai musu wani punishment, zo ma har uwar kuɗin an ruguza malam ka cinye. To sai aka ce a'a, tabbas kaɗai za a cinye. Ai kuna gane karatun. Ala, ku saurara ku ji ni da kyau, wa inna kulla damin, duk wani jini da aka zalunta, kana fil jahiliya, a jahiliya da aka ce an zalunci wani, yana nan yana bin jinin, mawdu'in daga yau na ruguza shi, shi ma an ruguza, za a dawo a rayuwa fresh ne, ba wani zancen kana bin jinin wani a da a jahiliya kuma ka kashe shi, ba a musulunci ba. Dan Allah ana ganewa, an ruguza, yanzu ba za a biya shi diya ba. Ai an gane, shine ma'ana mawdu'un na ruguza, an ja layi yanzu kenan. Wa awwalu damin, ya ce farkon jini, wadi a da zan rugurguza shi in zubar da shi, min dima'il jahiliya, daga jinin jahiliya, damul Haris bin Abdul Mutallabi, jinin Haris ammin annabi ne, shi ma dan Abdul Muttalibi da aka kashe shi, shi ma kana mustarda'an, shayar da shi ake yi, fi Bani Laythin, a Bani Laythin, faqatalatuhu Huzailu, sai Huzailu suka kashe shi. Shi ma annabi ya ce wannan ya zubar da shi. Ai kaga a fara gwadawa a gida, a fara gwadawa a kai, amminsa ne shi ma, daidai yake da Abbas dan Abdul Muttalib. Ga an ce al-Haris ba bin Abdul Muttalib, shi ma yanzu na yafe, shine ma'ana an zubar, ba za a ce nan gaba muna bi ba, an zubar. Ana ganewa? Ala, ku ji da kyau, wastausu bin nisa'i khairan, shine abin da Imam Tirmidhi ya tsakuro mana. Amma ya kun ji doguwar huɗu ba ce, kun ga kuma mun ƙaru da ita ko mun amfana. Shi yasa irin wannan an zo na kan ƙoƙarin in ja mana ita gaba ɗaya, saboda akwai wasu abubuwan da za mu ƙara ji, an gane, dan mu ƙara ainihin nisantuwa ko ma'aikata. Ala, ku ji da kyau, in ji annabi, wastausu bin nisa'i khaira, ku rinka, in ne muku wasiya da ku kyautatawa mata, in ne muku wasiya ku rinka kyautatawa mata. Jama'a, an ce istausu wasiya, an ce wasiya umarni na musamman, wato kyautatawa mata wani umarni ne na musamman da annabi ya yi wa maza. Ku sani ya ku bayan Allah, fa inna ma hunna awanun indakum, su kamar ribatattun bayi ne a wajen ku. Jam'i ne na ani, aniyati idan mace ce, awanun jam'i ne, asiraton kamar ribatattun bayi ne a wajen ku.
Laysa tamlikuna minhunna shay'an, ba wani abu da kuka mallaka daga mata, gaira zalika, illa tsarewar tasu. Ba ce kuma a'a, kamancece yadda aka yi da bayi wajen tsarewa ne, ba kuma wajen alloda musu aiki ba, wajen ai ta wahalar da su kamar yadda aka saba wahalar da bawa ko su ma ga wanda ba shi da imani. Gana da imani ai ba ce ka wahalar da bawa ko? Yawwa, to shine kamanceceniyar. Illa an yati na bi fahishatin mubayyinatin, sai idan sun zo da wata alfasha bayyananniya, sai idan sun zo da wani sabo bayyananne, shi ake nufi a nan, ba zina ake nufi ba. In ta zo da zina ai rajama ake mata, a yafi ƙarfin abin da aka faɗa a nan wajen, ba zan kai mata wazi. In dai ta zo da zina sai dai rajamu, inda ya tabbata ta zo da wani zunubi ƙato a shari'a. Fa in fa'alna, idan sun aikata haka, fahjuruhunna, ku ƙaurace musu, fil mazajin, a wajen makwanci, wadribuhunna, ku dake su, darban, duka, gaira mubarrihin, ba mai farfasa kashi ba. Fa in adanakum, in sun muku biyayya tun a farko, shikenan, fala tabagu alaihinna sabilan, kar ku bota hanya ta lallai sai kun zalunce su. Mai gida na alaba ka haƙuri, ka yi haƙuri, na daina. Ƙarya kike, baki daina ba, irin abu kaza kaza kaza. A wannan kuma haramun ne, zalunci ne. Daga sanda ta yi biyayya ta ce ta daina, to ai sai a bi ta kuma ko sai a zura ido kuma a gani ko an gane, a ci gaba da mu'amala kyakkyawa. A'a, ta ƙarfi da yaji ba za a yafe mata ba, ta ƙarfi da yaji sai an cuce ta, ta ƙarfi da yaji sai an zalunce ta. Ta ba da haƙuri, a'a, duk da haka sai an gauza mata mari, sai an dake ta. Wannan zalunci ne, an gane, Allah ba zai ƙyale ba. Fala yu ala, ku saurara ku ji da kyau, inna lakum ala nisaikum haqqan, kuna da haƙƙi akan matayenku. Mataye, an gane, ku ɗin nan kuna da haƙƙi akan matayenku. Wali nisaikum alaikum haqqan, su ma matayenku suna da haƙƙi akan ku. Sai annabi ya yi mana tafsili, ya yi bayani. Fa amma haqqukum, amma haƙƙinku, ala nisaikum, akan matayenku, fala yuti'ina furu fura furu furu shakum, kada ku mata su rinka kawo man takarahuna, wanda kuke ƙi, shimfiɗar ku. Jama'a, namiji baya son ya ga wani mutum kawai a gidansa. Allah, ko danginki ne, ba izini ba ku a to kakku. Suna da haƙƙi a garin kowane mutum a ringa kawowa ba. Wala ya zanna, kada mata su ringa izini, fi biyutikum, a shigo gidajenku, an gane, liman takarahuna, wanda ba kwa so ya ringa shigowa gidajenku sai da izininku. A wata ruwaya kenan. Ala, annabi ce ku saurara ku ji da kyau, wa inna haqqahunna alaikum, su kuma haƙƙin mata akan ku, an tusinu ilaihinna, ku ringa kyautata musu, fi kiswatihinna, a cikin tufafinsu, wa da'amihinna, da abincinsu. Sai dai malamai sun ce gwargwadon halinka, gwargwadon ikonka. Ba a ce a'a lalle sai ka yi faci-facin kodago ta ƙarfi da yaji, ka hada hadda harama, ka hada da shiga kurkuku. Suna nan matansu sun yi bulbul, suna nan matansu kaya mai daraja, amma fa kawai ya je ciyo nan, ya je ɗebo nan, ya je karumo nan wajen, shi dole. Ba ce haka ba mala, ala kadar halika aka ce, gwargwadon halinka. Ba a ce ka ci haramun ba, kai ta dole kai ta tana nan a gida tana bulbul da ita da yayanta. Malam, wannan dakikanci ne kuma kai haka. Akwai su suna nan tili a yanzu haka, suna nan a kurkuku, amma mata ne suka jaza musu, wai su lalle sun kyautata musu, an gane, sama da yadda aka ce. A'a, kyautata musu na ikon ka.
Malam, kyautata ko burgewa?
Ka ga wannan burgewa ne, ba ma kyautatawa ba. In ji malam yana cewa kyautata ko burgewa, burgewa ce wannan. Ka jawa kanka ana ta daure ka. Allah ya tsare mu. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi ne gangariya wannan malam. Ana ganewa? To shine ma'ana ala, ku saurara, wastausu bin nisa'i khairan, ai aqbilu wasiyati. Annabi ce ku karɓi nasihata ga mata. A wata ruwayar, ai usikum bihinna khairan, in ne muku wasiya ku kyautatawa mata. Faqbilu wasiyati fihinna, ku karɓi wasiyata da nake muku akan mata, domin mata an halice su daga autan haƙarƙari. Dole sai ka sami ya mace da ta yi ma laifi, kar ka ce ba za ta yi ma laifi ba. Me ya kamata? Juriya da haƙuri akan zamantakewa da su. Fa inna ma hunna awanun indakum, fa in ada'anakum, idan sun bi ku, fala tabghu alaihinna sabila. Malai ce wannan hadisi na ainihin hadisi Amr bin al-Ahwasi, ya ce malai yana daraja hasan, hadisi ne mai daraja hasan, duk da cikin sa akwai Sulaiman bin Amr bin al-Ahwasa, kuma malamai sun ce maqbuli ne, shi tabi'i ne ai dan kenan. Amma inna ma saha, malam ya ce hadisi ne da ya tabbata ya inganta, saboda akwai shawahiduhu, akwai irin wannan hadisi da annabi ya faɗa irinsu. Imam Muslim duk ya kawo su a cikin Sahihu Muslim, Imam Ahmad ya kawo su, Ibn Hibban ya kawo su. Sannan shi kansa Sulaimanin mutane biyu ne suka rawaito, Daga wajensa ɗin suka rawaito wannan hadisin, kuma wasaqahu Ibn Hibbana, shi ma Sulaimanin Ibn Hibbana ya wasaka shi. Saboda hadisi ne gangariya mala. Akwai ayyuma guda biyar da suka fitar da wannan hadisi. Ga kaɗan daga cikin fiqhun hadisin nan. Na farko dai, tarjamar da Imamu Tirmidhi ya bayar shine hadisi ne da yake mana bayanin haƙƙin ya mace akan namiji, haƙƙin mata akan mazajensu. Na biyu, hadisin yana nuna mana an shar'anta yin huɗuba a aikin hajji ranar Arfa. Tana ɗaya daga cikin rukunai ko manya-manyan hudubobi guda huɗu da ake yin sa a aikin haji. Mun yi sa a can Kitabul Hajji. Na uku, lalle huɗuba ana fara ta da godiya ga Allah da kirari ga Allah. A wajen wasu, wasu sun ce wai kirari ga Allah, an gane, da buɗe ta da godiya ga Allah rukuni ne ma wai a huɗuba ta ranar Juma'a. Wasu sun ce a'a, bai zama dai abin da ya fi inganci ba wajibi ba ne, ba rukuni ba ne. Sai a ce in ba a yi ba kenan huɗuba babu. Kana tashi sai ka buɗe kawai da wa'azi. Ina fata an gane, da yau jama'a fada, da yau jama'a nasiha, ba kai kirari ga Allah ba, huɗu ba garau ta yi. Wa min ha, daga fiqhun hadisin an shar'anta zakkararwa, tunasantarwa da yin wa'azi a huɗu ba. Wasu sun ce ainihin yana daga cikin rukunin huɗubar Juma'a a yi umarni da tsoron Allah, an gane, a tunasantar da mutane. Amma malamai suka ce fihi nazarin, ba ce wajibi ba ne, amma dai ana so a ranar huɗu ba, in za a yi huɗu ba, a rinka tunasantar da mutane tsoron Allah, ba kawai a ta faɗin musu wadan a lalle a rinka soko zaburar da su da wa'azi da ainihin faɗakar da su. Wa ha, daga cikin fiqhun hadisin nan da ya ce anna fi qawlihi wa zada fil hadisi qissatan, ai ya ce a hadisin nan ya ƙara akwai kissa. Sai malamai suka ce ashe ya halatta a hadisi a rinka takaita shi kamar yadda Imam Tirmidhi yayi nan. Ba lalle ne a hadisi sai ka kawo shi gaba ɗaya ba, idan ka inda ka kawo din ba ka lalata farko ba, ba matsala. Kaga ai shi Imam Tirmidhi da ya tsakuro mana ƙarshe mahallin karatun ne ai sai ya tsaya a nan, an gane ko? Amma in za ka yi ihtisari, ka yi tsakure tsakuren da za ka raba karatun, wata manufar tana cikin wancan kuma ka yage ta, to wannan bai halatta ba. Amma in za ka kawo manufa ta tabbata daga inda Imamu Tirmidhi ya ɗauko mana ala fastausu bin nisa'i khairan, aka ga ma'anar ta cika, ma'anar ta yi, wannan ya halatta irin wannan. Daga cikin fiqhun hadisin nan, fastausu bin nisa'i khairan da annabi ya ce fastausu bin nisa'i khairan, alhafu, annabi yana zaburar da al'umma ne alal rafiqi bin nisa'i, su rinka tausasawa mata, wa hatimalihinna, su rinka juriya wajen zama da mata. Wa min ha, daga fiqhun hadisin nan, malamai sun yi saɓani akan alfasha bayyananniya a nan. Malamai suka ce abin da ake nufi a nan annushuzu, bore ake nufi, ba ana nufin zina ba ne. Idan mata sun zo da bore shine rashin biyayya, rashin da'a, to a nan ne shi ake nufi da idan sun zo da alfasha bayyananniya a nan. Dan haka ya zo a cikin Alqur'ani da Allah yake cewa wallati takhafuna nushuzahunna, kaga yi kurukuru ma an fara a farko, sai Allah ya ce me? Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Allah ya fassara mana alfashar a wannan ayar. Alfashar da yake nufi a nan, kar ka ɗauka alfasha ta zina, inda zina ce ai rajama za yi mata, an gane, ana nufin bore, ta ƙi ji, ta ƙi biyayya, kayi kayi ta kai mata wazi. To in ta ki ɗauka, ka ƙaurace mata makwanci. In ta ki ɗauka, ya ka tafi na uku ka daddake ta, an gane, amma ba dukan da zai farfasa mata kashi ba. Wa minha, daga fikin hadisin nan da Allah ya ce wajiruhunna fil madaji, to lallai lam yazan ba yana nufin ƙauracewa mulaka ba. Malamai sun ce a'a, ya ce fil madaji fa, sai a kwanciya ne za ka ƙaurace mata, amma banda magana. Ashe da rana za ku ci gaba da magana, ci gaba da kula ta, ka ci gaba da hira da ita, wani ba zai taɓa sanin ma kuna rigima ba. A ina rigimar take? Ina za ka hora ta? Sai idan an zo bacci, sai ka tashi daga ɗakin ka koma wani ɗaki, ko ka tashi daga shimfiɗar ka koma wata shimfiɗa, shine ko ka juya mata baya kamar yadda malamai suka faɗa. Ina fatan an gane. Akwai malaman da suka ce gaba ɗaya za a ɗora mata, har magana ba za a yi mata ba, a cikunu dai ne mata magana, an gane, sannan a ƙaurace mata a wajen kwanciya. Amma dai kalmar fil mazaji, malamai suka ce ambatan mazaji din yana nuna akwai kaidi. Dan Allah ana ganewa, ba mu dalaki ba ne. Da rana ci gaba da kula ta, a kawo kuɗin abinci a bata, kuɗin cefane a bata, shira da komai, ba wanda zai san ko alaman ma ba kwa rigima. Da daddare ne sai ka hora ta da daddare. Wa min ha, daga fikin hadisin nan, anna fihi, a wannan hadisi akwai halaccin ɗa namiji ya doki matarsa dan ladabtarwa. To duka dan ladabi ko ai ba ta karkarewa yake a jibga ba. Kana irin wannan ta karkarewa ka daki ɗanka. Ya zo a wani hadisin annabi yana ce fala tarfa asaka alaihim. Annabi ya ce kar ka je ka ce ba za ka ɗauke sanda An gane, a ce ba za ka sai bulala ba, ba za ka ɗauke sanda daga iyalanka ba. A rinka ladabtar da iyali, ba a ce kada a dake su ba, da 'ya'yan da matan a rinka dukansu, amma duka na ladabtarwa. Domin Annabi da ya hana dukan mata, daga ƙarshe izini lokacin da sai da na Umar ya zo ya ce, ya Rasulallahi, za'iran nisa'u, mata sun kangare, ƙasan mata ana dukan mata. Annabi cika da dukan mata duk sai za ka ƙyale, wai kuma suka fara kangarewa ba. Sai na Umar zai ce, to ya Rasulullahi, ka ce kada da ke mata, to suna nan sun fara kangarewa a gidajenmu. An gane, sai Annabi ya ce, to a dake su, amma ku sani, an gane ko, wala tajiduna ulaika khiyarakum, masu dukan mata ba su ne fiyayyu ba. Ba za ka bo hanyar ba na yadda za ka ladabtar da ita, kai mata wa'azi, ka gyara ta. Lallai sai dai a ce ladabtarwan ma sai da duka. Malam ba ƙwararre ba ne wanda zai ce wai shi ainihin lallai in zai ladabtar da ko yara ko mata sai ya yi duka. Wannan ba fiyayye ba ne. An gane, ka bo hanyoyin yadda za ka ladabtar da 'ya'yanka ba da duka ba, ka bo hanyoyin yadda za ka ladabtar da matanka ba da duka ba. Fikihu na 10 ya ce ma'anar fa'in a ɗa'anakum fala ta bago alaihin na sabilan, ai idan ta dawo sai ta yi biyayya ta hanyar wa'azi da aka yi mata da farko, shikenan ya wadatar. Ko kuma sai ta dawo ta yi biyayya ta hanyar ƙauracewa, ko sai ta dawo sai ta biyayya ta hanyar dukan can da aka yi wanda ba mai farfasa kashi ba, to fa laysa lahu ba da zalika albaghayu alaiha, to ba shi da yakun yi mata zalunci. In ka ƙara kuma zalunci ne, ta hanyar ta yi biyayya ka ɗaurace mata, ta yi biyayya a dake ta, an mata wa'azi, ta yi biyayya, an gane, kuma a ci gaba da ainihin wato ƙaurace mata daga wa'azin da in ta bi, shikenan. Sai dai wa'azi an ce kullum za a ci gaba da yi shi, wannan kullum ne, shi wa'azi na ɗan kullum ne, saboda yana ɗan lausasa jiki, yana lausasa zuciya. Daga cikin fiqhun hadisin nan, annahu anna qawluhu, faɗin Annabi da ya ce fi haqqin rijali, a haƙƙin maza akan mata, ya ce fala yuti'ina furashakum man takrahuna. Malamai suka ce a nan wajen la yastakhalina bir rijali, kada su ce za su ringa kadaita da maza. Kawai ka zo ka tadda ita da wani namiji, malam an magana wai abokinka ne, na ga amininka ne, shine kanka ji wai har dafa mara abinci ta yi, ya kwanta akan gado yana bacci, wai shi social man. Akwai fa irin waɗannan, wai social man ne, abokinsa ya zo, sai ya zo gidansa ya yi wanka a gidansa, ta dafa mara abinci, ya kwanta a kan gadansa. Wannan haramun ne, social man kenan, kada ku yi haka. Amma fa ba zina ke nufi a nan ba.
A wannan gabar.
Eh, domin zina tana haifar da haddi. Sai yasa a nan da aka ce wai su kwanta, ku shigo da wanda kuke ki shimfiɗar ku, ba fa ana nufin zina ba ne, ana nufin kawai ya zo gidanka gan shi a rumfa ma ya zauna akan kujerarka. Ina jin ka.
Wani yaro a kasuwar wata shekara sai yana ba da dariya. Amaryar wani mutum ta kira shi, ta aiko a kira mata kafinta. Ya je ya nemi mata gyaran kwaba. To ta san zafin kishin mijin. Sai ta ji ƙaran mota.
Ka ji ko?
Ya fita, bai ta san zai dawo sannan ba, sai ta ji ƙaran mota.
Ka ji ko?
Sai ta ruɗe.
Ka ji ko?
Sai ta ce to da Allah ya taimake su, kwaba dama ta zamani doguwa ce. Ta ce shiga rufe ka.
Kawai ta shiga ta samu kulli ta rufe shi. Ka ji ba? To kaga ai ba kyau, sai ta gaya mar ma.
Ya shiga, kafin da ya shiga aka rufe shi.
Ka ji ko?
Sai da ya gama abin da zai ya fita tukuna.
Ka ji ko? Sannan ba ya sha wahala ko bai sha wahala ba? To kaga ai daga ji ka san abu ne mara kyau ko? Sai ta gaya mar, ranka daɗe, kafinta zan kirawo ya zo ya min gyara, ka amince? Kuma ya zo shi ma a ce a gabansa ya gyaran, ya sallame shi ya fita, ya halatta. Amma ba a kawai malam ya zo ya ga girshi yaƙin mutum a gidansa, baya halatta. Malam yake cewa al'adar Larabawa ne, kuna ji da Allah ya soke ta anan, so kawai sukan kirawo matansa sai ga suna ta hira da mutane. A yanzu ma ana samun irin waɗannan dabbobin ko? Za ga al'adar wani gari ne malam, da maza da matan garin gaba ɗaya za ga suna ta wani mu'amala ko suna ta tattaunawa. Ai akwai irin wannan masu al'ada. To haramun ne, Musulunci ya hana. Laraba suna da wannan al'ada, da Musulunci ya zo sai ya soke ta kawai, ya ce he da izinin ka. An gane da kyau ko? Kalal Iraki, babban malamin Iraki ya ce a nan ana nufin lallai kuma amine. A nan man takrahu na ɗinnan malamai suka ce amine malam. An gane, a nan wajen la yahillu laha, baya halatta gare ta inda fuqaha'i an ta'azana li rajulin, ta yi wani mutum izini, namiji ne, wala li imra'atin, ko da mace ce.
La maharamu wala ghayruha, ko da muharramanta ne, ko da wani muharramanta ne, izinin ya shigo gidan mai gidanta illa man alimat, sai wanda ta san ko ta zaci mijinta baya ki ya yadda, sai ta tabbatar ya amince ya yadda. Domin li'annal asala, asali adamu dukhul al manzili lil insani, haramun ne wani mutum ya shiga gidan wani mutum hatta yujadal izini fi zalika, sai ya sami izini a haka, aw urifa ridahu, ko an san yadda sa. Haka al'ada take, wannan shine ka'ida. Saboda ku kiyaye, ko iyayenku ne, ko iyaye ne, mala babanki, babanki sai kin gaya mara. In ya ce a gaskiya bana son babanki ta ringa zuwa, ban yadda ba, dole ne. Oh, yake kashe aurenki a kan haka, kike cuci kanki, ki tafi ki je ki ta zama, sai ta rinka baki dama ki je ki ga babanki, shine ka'ida. Fiqhu na 12, faɗinsa da ya ce wa haqquhunna alaikum an tusinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna. Malan dalilan, wannan kalma ta annabi dalili ce ala wujubi nafaqatil mar'ati, akan wajibi ne ciyar da ya mace, ala rajula, akan da namiji yake. Wa wujubi kiswataha, tufasantar da ita wajibi ne alaihi, wa huwa wajibun ijma'an, wajibi ne, duk malamai sun hada kan wannan. Lakin sai dai ala hasaba halin rajuli, a bisa halinka ne kawai, ba za ta takura ba, gwargwadon ikonsa zai ringa yi. Wa min hafiqhu na ƙarshe, anna fihi, a wannan umarni na annabi akwai wani umarni ƙari akan wajibcin ciyarwa da tufasantarwa, wa huwa al-ihsanu, kyautatawa ma fi zalika. Malam, ciyarwa wajiba ce ga maza akan mata, tufasantarwa wajiba ce, amma kuma da wani wajibin. Wanne ne? Shine al-ihsanu fi zalika, kyautatawa a ciyarwar, kyautatawa a tufasantarwar. Kada yuradu bihi isal zalika laha, ko kuma a'a, abin da ake nufi bata wannan abin gairu madale, ba tare da an ainihin yi mata madale ba, sai an dare kafin a dinka mata, ko sai an kuntata mata, ko kuma a bayar ba a so. Shi ma duk wani yana daga cikin kyautatawa. Ka bata lokacin da take da buƙata, ba sai lokacin da ta yi ta yi ta yi sannan kai mata ba. Shi ma wannan ba daga cikin kyautatawa, yana daga kyautatawa lokacin da tana da buƙata. Kama kala, kamar yadda Allah ya faɗa fi da'iz zakati, wajen ba da zakka, ba cewa yi ɗayi batan biha nafsahu ba, ka bayar duk sanda zaka ba da zakka, ba haƙi ba ne, ba wajibi ba ne, ka bayar duk da haka kuma zuciyarka tana farin ciki, ba ka bata ba ungo ka wurga mata. Eh, gashi nan gimbiya na ce, gashi nan na yi. To ba a'a, ka bayar kai ma kana mai farin ciki, kana mai murna da wannan bayarwar. Malamai suka ce ala ayi halin, abin da wannan hadisi yake nufi, kyautatawa ake so a yi, a ƙara kyautatawa fi ada'il wajibin, wajen ba da wajibin. Ba kawai a ba da wajibin matakanda takanda, ai wajibi ne kawai kawo miki masara ga ta nan, ina kuɗin cefa ne, ina dan nama, an gane, ina su kayan cefa ne, kurin sai dai ajiye mata masara, ita za ta fice bicin kodago ta rinka nemo ainihin wato miyar da shauran. Dan Allah a nan an kyautata? Idan ka ce masara ka sauke wajibin, to ai ba wajibi ba ne na masara, har da su kayan cefa ne, an gane. To kayan cefa nan ma shi kuma nan sai a ƙara kyautatawa, shine ma'ana da ƙari na kyautatawa a cikin wannan hadisin, ala mutlaqi adaihi, a wajen bayarwar gaba ɗaya. Ai ba ce ka bayar da abinci da tufafi ba, sai da aka ce ku kyautata wajen tufasantarwar da me da kuma ciyarwar. Alhamdulillah, ina ganin sai mu tsaya a nan. Allah ya samu dace, amin amin. Mala.
Maganar riba ɗin nan, kaga akwai ɗan katin waya ma da mata da waye ya ga suna cin bashi.
Kaji ba yanzu katin waya jiya jiya nan nake gani ma a Ofe, a Ofe ma suna turo ma, wata mace take ta bayani, suna turo ma wai he kun rinka be kun rarrafe kun ce ba kwa so, suna turo ma da ba. To wanda annabi ya ce akwai wani zamani za a yi in baka ci riba ka ci ƙurar riba. To yanzu ba ƙurin ma muke ci ba, uwar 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 ribar ake ci, ba ma ƙorar ba. Dan ƙorar shi na ce in baka sani ba ma, misali kai baka sani ba, ta wannan hanyar an shiga, ta wannan hanyar an shiga. Mala Ofe ɗin nan ana cin riba ta ciki, kuma akwai inda ka taba, na rantsa da Allah sai ka biya. In suka turo ma 100,000, wallahi sai ka biya. Don muna ko wanda ya ce kawai taba tabanki, taba tabanka, ka taba, shi kenan sai su rugo ma 100,000. Ya ka ce to ai kai baka ci ba, to 140,000, 130,000 za ka biya. To ai kai baka ci ba, kai baka san ka taba ba. Kun ji sharrin, wallahi sai da ya biya, kana ji, sai da aka mai da kuɗin har ba sai da ya biya, an baka ba su daure ka. To kaji, saboda haka ga wani ma zai karin bayani, a rinka kulawa.
Bashin banki na manyan kuɗaɗe.
Na manyan kuɗaɗe.
Yanzu su wannan kuɗaɗen.
To ina ruwan Allah da wani alhairat? Wai mutum ne ya je ya ciwo riba, ka je zo ya ta alheri da kuɗin. An gane? To ai wala ya qabala illa tayyiban ko? Inna Allaha tayyibun, Allah tsarkakakke ne. Wala ya qabalu illa tayyiban. Wai ya je ya ciwo kuɗin riba, kuɗi masu kyau, ya zo yana tawa daga yana fantama a junansa, ya fantama yan uwansa, ya fantama al'umma. Ai wala ya qabala illa tayyiban, Allah baya karɓa sai tsarkakakke. Ba hujja bace. Su zo su yi alheri. To sai a gaya musu ga abin da annabi ya faɗa, ya ce wala ya qabulu illa tayyiban, Allah baya karɓa sai tsarkake. Dan haka baka ciwo haramun ka kuma bayar da haramun ka ce alheri kai da shi na kyauta ko zakka ko alheri, Allah ba zai karɓa ba. Wala ya qabula, haka annabi ya ce. Allah haka Allah ya faɗa a Qur'ani, haka annabi. Allah baya karɓa sai kalmar tsarkakakke, sai abu na halali, ba na haramun maballanta na riba da kake zuwa ka ce ta wacce tana ga cikin manya-manyan zanubai, ba ma ƙanana ba ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna na'udhu biwajhika al-karim wa kalimatika at-tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takashifu al-ma'sama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jadd minka al-jadd. Kaga cikin wannan addu'a, addu'a ce ta annabi, amma a cikin ta wala ya kashifu, an gane ko? Eh, wala ya kashifu menene da yake cewa Allah babu wanda yake biyan bashi, ba wanda yake yaye zunubi sai kai. Kai ta gaya wa Allah in bashi ne dame ka, ba mai yaye bashi sai Allah, ba mai yaye talauci sai Allah, ba mai yaye kaka na kai sai Allah. Duk ga sunan addu'o'i da annabi yake koya mana, zaka ji na yawan yin su ne ba. Allahumma kafina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman suwaka. Ba za ka ci bashi ba, ba za ka ci haramun ba. Kullum kana gaya wa Allah, wadatar da ni da abin da shine halali, Allah ka tsare ni cin haramun. Sai kaga Allah yana dafa ma da abin da zaka samu, sai ga Allah yana ma buɗe, yana buɗo ma hanyoyin halali. Allahumma kafina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman suwaka. Kaji fa yadda addu'ar take. Allah ka wadata mu da halali, ka tsare mu cin haramun. Allah ka wadata mu da halali, ka tsare mu cin haramun. Yana da kyau al'umma mu ta yin wannan addu'ar, sai ga Allah ba zai kaddara maka ci haramun ba. In ka ci haramun fa sai ka biya, wallahi sai ka biya. اللهم كفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم كفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. Kaji fa ga wata addu'ar ko? Allah kwararo mana alkhairi. Allah kar ka sa rayuwar mu ta zama cikin kunci, kar ka sa rayuwar mu ta zama cikin kunci. Allah ka kwararo mana alkhairi, shikenan. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.